Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Raliya Zubairu ce take muku sallama a cikin shirin ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. Cikin ku ji cewa ina ɗora alhakin kisan da aka yi wa 'yan ƙasar ta masu yawon buɗe ido 26 a Kashmir kan ƙasar Pakistan. Shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine ya kira ga Amurka da ta matsawa Rasha lamba domin cimma yarjejeniyar lafiya. A Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wata mata da ake zargi da yi wa wani yaro ɗan shekara 12 fyaɗe.
Yaro almajiri ne, yana karatu, yana zama a gidanta, yana mata aikatau. Idan ta tashi da daddare ta sabaka masa wasu ƙwayoyi masu ƙarfi kamar su tramadol da Viagra. Ƙara kuzarin jima'i.
A jamhuriyar Nijar da a yau 30 da kula jiya ne zaman lafiya tsakanin gwamnati ɗan 'yan tawayen Abzinawa. Kowane hali ake ciki game da yanayin zaman lafiya a ƙasar?
Da wanda sun kai waye da wanda ba su ba, duka kowane dai jimilla ƴan ƙasa duka kowa ya gane tushen mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Kuma muna fatan kowace ƙabila cikin ƙasar nan ta gane an zama babu mafita.
Za mu kuma je wato Jamhuriyar Kamaru, inda gwamnatin ƙasar ta sake kula jeniya da wani kamfanin jirgin sama wanda zai jigilar maniyatan ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki a aikin hajjin bana. Amma yanzu ga Aisha Sharif da labaran duniya.
Zaman tankiya tsakanin India da Pakistan na ƙara zafi bayan kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu masu yawon buɗe idanu 26 a yankin Kashmir na arewacin India. India ta ɗora alhakin kisan da aka yi wa 'yan yawon buɗe idanun, wanda yawancinsu Indiyawa ne, akan Pakistan. Sannan ta bullo da wasu zafafan matakai, ciki har da dakatar da yarjejeniyar amfani da kogunan Indus wadda aka cimma tun shekarar 1960. Ma'ana ta ɓangaren Pakistan ta mayar da martani ta hanyar ɗaukar wasu matakai da suka hada da korar jami'an diplomasiyar India daga ƙasar ta da kuma rufe sararin samaniyar ta. Prime Minister India Narendra Modi ya lashe takobin neman waɗanda suka kai harin.
I say to the whole world,
Ya ce, "Ina faɗawa duniya baki ɗaya, India za ta nemo waɗannan mutanen sannan ta hukunta duk wani ɗan ta'adda da ma masu goya masa baya. Za mu yi duk mai yiwuwa wajen gano su, ba za mu bari ta'addanci ya sanyaya wa ƙasar mu India gwiwa ba." Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga Amurka da ta matsawa Rasha lamba, yana mai cewa wannan ce kawai hanyar da za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Mr. Zelensky ya katse ziyarar da yake a Afirka ta Kudu bayan wasu hare-hare da Rasha ta kai da jirage marasa matuka a birnin Kiev sun yi sanadin rasa rayukan mutum tara. Shugaban na Ukraine na fuskantar matsin lamba daga gaba Trump akan rashin amincewa a hukumance wajen miƙawa Rasha yankin Crimea. To amma Mr. Zelensky ya ce tuni ya ɗauki matakin yin sassauci kan wasu abubuwa, ciki har da shirin tattaunawa da waɗanda ya kira 'yan ta'adda a yayin tattaunawar tsagaita wuta.
І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин.
Ya ce maganar gaskiya, Ukraine a shirye take a zauna domin a tattauna don cimma matsaya bayan tsagaita wuta gaba ɗaya da 'yan ta'adda da suka shirya lalata mana ƙasa. Fadar gwamnatin Amurka ta yi barazanar tsame hannunta daga batun rikicin ƙasashen idan har ba a samu wani ci gaba a batun cimma yarjejeniyar zaman lafiya ba. Wata cibiyar nazari kan kimiyyar yanayi ta yi gargaɗin cewa mai yiwuwa ƙasashe na zuzuta yawan gurɓatacciyar iska da dazukan suke iya tsotsewa. Kuma suna amfani da waɗannan alƙalman da aka zuzuta wajen ƙara amfani da makamashi mai fitar da hayaƙi. Cibiyar mai suna Climate Analytics ta bayar da misali da Brazil da kuma Australia, tana mai cewa ƙasashen biyu sun karkata sosai ga wannan tunanin cewa dazukansu na tsotse gurɓatacciyar iskar carbon da yawa ta yadda za su ma iya ƙara yawan hayaƙi da masana'antu ke fitarwa a ƙarƙashin tsarin da ake da shi yanzu. Ta ce irin wannan tunani na zuzuta yawan gurɓatacciyar iska da dazuka ke tsotsewa ya rufe buƙatar da ke akwai ta rage yawan makamashi mai fitar da hayaƙin da suke amfani da shi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta soki manufofin da ke neman a daina amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Da yake jawabi a wani taron makamashi a London, jami'in ɓangaren makamashi na Amurka Tommy Joyce ya ce Washington na adawa da manufofin wanda a cewar sa suna jefa rayuwar ɗan adam a cikin haɗari. Birtaniya ta buƙaci da a yi haɗin gwiwa domin inganta samar da makamashi a tsakanin kusan ƙasashe 60 da ke halartar taron.
Mr. Joyce ya ce rage amfani da makamashi mara tsafta na iya cin karo da wannan yunkuri na bunƙasa samar da makamashi, sannan kuma yunkurin daƙile matsalar ɗumamar yanayi na rage yawan makamashin da ake samarwa. Mazauna yankin Amhara da ke ƙasar Habasha sun ce fiye da mutum 100 wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa suka kashe. Shaidu da suka zanta da BBC sun ce yawancin waɗanda aka kashe a makon da ya gabata fararen hula ne waɗanda suka halar domin gina katanga ga wata makaranta da ke wani ƙauye a garin Gadeb. Garin na ƙarƙashin ikon wasu mayaƙan sa kai da aka fi sani da Fano, wanda ke faɗa da sojojin gwamnati tun shekarar 2023. Mahukunta a garin sun yi watsi da batun cewa fararen hulan da aka kashe, suna masu cewa an kai har ne kan mayaƙan sa kan na Fano. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Babba da labaran duniya. Da yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar India, inda 'yan sanda a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India sun bayyana sunayen wasu mayaka uku da ake zargi da kai mummunan hari a ranar Talata da ta gaba. Sace biyu daga ciki 'yan ƙasar Pakistan ne. 'Yan sandan sun kuma sanar da ba da tukuicin dala 20,000 ga duk wani da ya ba da bayani kan harin da wato aka kashe mutum 26. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Zub da jinin a yankin na Pahalgam, inda aka kashe akalla 'yan yawon buɗe ido 26, na nuni da hari mafi munin da masu tada kayar baya suka taɓa kaddamarwa a yankin na Kashmir tun a shekarar 2019. Mutane 1,500 ne a yankin aka tsare. Firaministan India Narendra Modi ya lashe takobin yin farautar duk waɗanda ke da alhaki a harin.
I say to the whole world, India will identify.
Ya ce ina mai shaida wa ɗaukacin duniya cewa India za ta gano, za ta farauto tare da hukunta kowane ɗan ta'adda da masu mara musu baya. Za mu bi diddigin su har sai inda mai ya ƙare a bisa doron duniya. Gwiwar India ba za ta taɓa yin sanyi ba game da ayyukan ta'addanci.
Be broken by terrorism.
Delhi ta kuma dakatar da muhimmiyar yarjejeniyar da ta shafi rarraba ruwa babbar makwabciyarta ƙasar Pakistan da ƙwace takardun izinin shiga ƙasa ga 'yan ƙasar ta Pakistan tare da bayar da umarnin korar wasu daga cikin jami'an diflomasiyyarta. Yayin da yake magana da BBC, Lieutenant General Satish Dua mai murabus, wanda a lokacin aikinsa ya jagoranci dakarun India a yankin na Kashmir, ya zargi ƙasar Pakistan kan zuga kai harin.
They want feeling of normalcy to the minds of the people. They want to instill fear in the minds.
Ya ce ba sa son su ji an samu kwanciyar hankali a cikin zukatan jama'a, suna son cusa fargaba a cikin zukatansu. Don haka shi yasa faruwar kai wannan mummunan hari akan 'yan yawon buɗe idon da ba su ji ba ba su gani ba, saboda ya kuma baiwa duniya mamaki a ranar da mataimakin shugaban Amurka ke cikin ƙasar, a kuma ranar da Firaminista Modi ke ƙasar Saudi Arabia.
On a day when Prime Minister Modi is in Saudi Arabia.
Kasar ta India ta shafa tsawon lokaci tana zargin Pakistan da marawa masu riƙe da makamai baya a yankin Kashmir da musulmai suka fi rinjaye, zargin da ƙasar ta Pakistan ke ta musantawa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To al'ummar jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na fuskantar matsanancin zafi, lamarin da ya haifar da barkewar cece-kuce a wasu ƙananan hukumomin jihar. Tun daga lokacin da tsananin zafi ya kai digiri 44 a ma'aunin Celsius a ranar 1 ga watan da muke ciki. Tun da farko dai hukumar da ke lura da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa za a samu ƙaruwar tsananin zafi zafiyar Sokoto tare da ƙarin wasu jihohi 17. Daga Sokoto ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tsananin zafin da ke tsakiyar ganiyarsa mai kama da ɗakin gasa biredi, tamkar yadda wasu suka ambata shi a nan jihar Sokoto, ya jefa jama'a cikin matsananciyar damuwa da ta shafi hada-hadar su ta yau da kullum, tun ma ba masu fita cikin tsananin zafin rana ba. Zafin ranar wanda ya tilasta raguwar zirga-zirgar ya kai wani mizanin da jama'a suka tabbatar da cewa mai wahalar jurewa ne.
Kai, ai zahi ba a ko magana. Zahi ya ɓaci ha zahi. Shi yasa har idan mun tashi cikin dare sai mun yi hawa jikin mu ruwa. To ina bayan buƙata babu wuta. Ai ita matsalar wuta ita ƙara mana don in yanzu akwai wuta ai kana dan kunna fanka kace yar dama ko ka kai ka kunna fanka kana cin yar dama. Dole.
Wannan zaka ma an ka kula ai zaka ga kawai nasa hula ka ba saboda zahin da aka yi. In ka ga zahin lokaci bai mace ba, amma ka yanayin zafi ya yawa. Sana'a ta faci ne, gyaran mashuka da faci haka da kuma sai da kayan mashuka haka. Kuma wurin babu rumfa, dole cikin rana ake zanne.
Muna cikin zafi amma kuma muna kuma ƙara mu zukatan mu wani. Ni dai ga shayi ne nan na Allah yanzu sha ne zan yi komi zahin da aka yi saboda ra'ayin rayuwa, saboda zahin ga jiki na yake ni bai ga zuciyata, amma gaskiya tsakanin da Allah yau ko cikin inuwa hake kana jin zafi.
Zahi na bugunka.
Gaskiya akwai zafi, amma kuma duk da haka kuma wasu suna nan suna haƙuri, suna yawata a cikin shi saboda su ɗan samu ɗan abin saka ma baki.
Tsananin zafi ya sa ni zo cikin inuwa ganin laɓe. So duba da yanayin zahin ga, in baka jaye ba ma zahin yana iya taɓa ka.
Galibi a lokaci irin wannan kasuwar masu sayar da kayan sanyi kan buɗe, inda kusan kullum wuraren sayar da kankara da lemunan kwalba da sauransu cike suke. Ga ma abin da waɗanda na tarar na kokawar sayan kayan sanyin ke cewa.
To gaskiya akwai zahi kan iya zahi, don ga mashinan kana ganin hatta da hura da zan sai ni kaɗa mata kankara saboda hakurar zahi gare ta.
To gani kuma tare da mai kankara na ga jama'a na kokawata. Malami, zaka ce ya
Wallahi ciniki ga alhamdulillah na kankara shi kan. Don wallahi a kasa kashi 10 kilan ina cinikin kashi 8 na kankara bisa ga inda aka yi.
Tsara kai da wala abin da zan sha da gina zan sha mai sanyi mai kankara akan masifa da nika ji cikin jikina wallahi. Ni ban dai san wani al'amari yake ba ko ga iuna da iuna da ga hili duk ɗaina.
Hasali ma dai wannan matsanancin zafi da ake yi ya haddasa rashin lafiya a wasu ƙananan hukumomi, inda hukumar lafiya ta jihar Sokoto ta tabbatar da mutane da dama ne suka kamu da cutar sankarau, har ma an samu rasa rayuka. To kowane mataki gwamnatin jihar Sokoto ke ɗauka game da wannan zafi? Honorable Nura Shehu Tangaza shine kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Sokoto.
Kamar yadda ka sani dai, duk wanda ake ce ma Sokoto, abin da ake gane Sokoto shine za a ce ai garin nan mai zafi. To wannan haka ne. Gwamnati mai girma gwamnatin jihar Sokoto ta hannun wannan ma'aikata tawa ana ɗaukan matakai kala-kala don kare zafin kada ya tsananta har ya kai ga sanadin a samu cutoci da kuma hasarar rayuka wa al'umma. Shuke-shuke itatuwa haƙƙi na wannan ma'aikata tawa ta ma'aikatan muhalli da kuma hana sare itatuwa. Wannan abu ne wanda gwamnan jiha ya ɗauke shi abu mai muhimmanci sosai. Gwamnati tana kira kira ga mutane, tana ba mutane shawara cewa su masu kula za su ɓangare akwai da kamar su yi zafi ba a ke kare shi. To gwamnati ta ɗauki matakai na sa wasu mutane su je su wayar mu mutane kansu, ba su ilimi mutane masu muhimmancin itatuwan da ake shukawa da kuma illar sare ice.
Tun a watan Maris da ya gabata dai hukumar da ke lura da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a fuskanci tsananin zafi. Jihohin da aka yi hasashen za su fuskanci karuwar yanayi na zafin rana sun hada da Niger da Kwara da Yobe da Bauchi da Kaduna da Benin Tarayya Abuja da Sokoto da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To rundunar 'yan sanda a jihar Bauchin Najeriya ta ce tana tsare da wata mata mai kimanin shekaru 40 da ake zargi da yi wa wani yaro ɗan shekara 12 fyaɗe. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta kama matar ne bayan ƙarar da malamin yaron, wanda almajiri ne, ya kai charge office na 'yan sanda da ke Azare sakamakon koka masa da almajirin nasa ya yi. CSP Ahmad Muhammad Wakil shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Bauchin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Shi yaro dai yaro ne, yaron ɗakinta yana zama a ƙarƙashinta, kuma ita ɗan wake take sayarwa. Yaro almajiri ne, yana karatu, yana zama a gidanta, yana mata aikatau. Idan ta tashi da daddare tana da baƙi mazaje wanda suke zuwa wajajenta, amma in ranar da baƙin ba su zo wajenta ba sai ta yi amfani da damanta ta sabaka masa waɗansu ƙwayoyi masu ƙarfi kamar su tramadol da Viagra, ƙara kuzarin jima'i. So yaron ya yi amfani da ita, ita da kanta ba za ta iya riga har sau nawa ba. To da ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi tsira, abin shi wahala yake sha, to dalilin da ya sa ya gudu kenan.
Ta ina kuka samu bayanin wannan abun na faruwa, kasancewar wanda ake yi da shin ko kuma wanda ake zargin ana yin da shi ya gudu?
Ai da ya gudu sai ya ba wa malamin nasa labari abin da ya faru, saboda malamin ya ta neman sa bai gansa ba, dalilin da ya ba da labari kenan ga abin da yake faruwa. To shine malamin shine ya zo ya kawo ƙorafi a ofishin da na 'yan sanda 18 ga wannan watan ya kawo ƙorafi, shine kuma aka je aka kamo ta a shagon inda take sayar da ɗan wake. Kuma ita ma da aka kawo ta bata musanta ba, ta ba da bayanin eh haka ya faru. Mun tambaye ta ko akwai wani dalilin da yasa take haka, ko tsafi ne ko kuma wani abu ne yasa ta take yi. To ita dai a bayaninta ta taɓa yin aure, yanzu bata da miji. To dai bayanin nata dai bata mana fashin baki ba, kuma akwai abin da dai dole akwai privacy na ɗan adam wanda dole za mu ɗan riƙe privacy ɗinta.
To yanzu menene mataki na gaba kenan?
Yanzu dai ita mata tana nan garkaɓe a nan ofishin na 'yan sanda. Bayan haka za mu gurfana ta ita gaban kotu, kotu ta yanke mata hukunci bisa ga daidai da laifin da ta yi. Idan ba za ka manta ba, ga International World Convention an yi magana akan fyaɗe, kan cewa ita fyaɗe ba 'ya'ya mata kaɗai ake musu ba. 'Ya'ya maza wani lokaci akan same su da fyaɗe da cin zarafi, amma ka san waɗansu mutane ba sa yarda da irin haka, suna gani kamar akan cewa ba da gaske ba ne. To amma wannan Ba ga zancen ƙanzon kurege ba ne, wani reality ne. Kuma muna amfani da wannan dama mai kira iyaye, muna kira ga manya masu sarautu, manyan mutane masu hannu da shuni, ba a Bauchi kaɗai ba, a Najeriya, da a sa ido a zauna a duba akan tarbiyya. Tarbiyya shine ginshiƙin rayuwa.
To shi wannan yaron yanzu wani hali yake ciki kuma yana ina?
Yaro ne da aka kawo shi, mun kai shi asibitin mu na ƙwararru. Muna da asibitin mu na nan police clinic na 'yan sanda. Mun kai shi, muna da ƙwararrun likitoci sun duba shi. Aka mishi yana ana undergoing ɗin subjected tests da ake masa, kamar irin su cututtuka na venereal disease zai iya samu, zai iya samun hepatitis, zai iya samun hepatitis B, zai iya samun HIV, zai iya samun gonorrhea, zai iya samun syphilis, any cuta dai da ake samu a jikin mata zai iya samu. To Allah ya taimaka dai wannan ƙwararrun likitocin da suka yi wannan gwaje-gwajen a jikin nashi ba a same shi da wannan ba. Yanzu shi dai mun mika shi ga hannun iyayensa, ita kuma za mu gurfana ta gaban kotu.
CSP Ahmad Muhammad Wakil kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da ke Najeriya. Da haka kuma agogo ke yake cewa wato ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 kenan a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron shirin tare da karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ke gudanar da shagulgulan zagayowar ranar zaman lafiya ta ƙasar. Amma yanzu bari mu je jamhuriyar Kamaru, inda gwamnatin ƙasar ta sake kula yarjejeniya da kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines wanda zai ɗauki nauyin jigilar maniyatan ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki a aikin hajjin bana. A bana dai an kiyasan adadin maniyatan Kamaru ya kai 4,500. Yarjejeniyar da aka kulla ta ba da damar jigilarsu zuwa Saudiya ba tare da wani jinkiri ba. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Bisa ga dukkan alamu, hukumomi na buƙatar ganin walwalar da maniyyatan Kamaru suke samu lokacin aikin hajji ya ɗore, tun bayan wasu 'yan shekaru da walwalar ta fara samuwa. Wannan shi ne ya kai ga ministan kula da harkokin cikin gida Paul Atanga Nji, wanda har ila yau shi ne shugaban kula da hukumar aikin hajji, ya yi tattaki zuwa ƙasar Habasha domin jaddada yarjejeniya tsakanin kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines da hukumomin Kamaru. Sabon abin da wannan yarjejeniyar ta ƙunsa shi ne shigar da babban jirgi mai lamba 350 kuma mai kujeru 267 da shi ma zai yi jigilar maniyyata a bana. Paul Atanga Nji ya ci gaba da cewa.
Il y aura environ 14 avions gros porteurs qui vont transporter les pèlerins et ces trois destinations. Il y a Garoua,
Ya ce a jimillance manyan jirage 14 ne za su yi aikin kwasar maniyyata zuwa birnin Madina daga birane uku a Kamaru, Yawunde, Duwala da Garwa. Ya ce kuma ya ba wa manaja kuma shugaban majalisar gudanarwar kamfanin Ethiopian Airlines tabbacin cewa shugaban ƙasa ya ware kuɗaɗe da za a biya domin tabbatar da wannan yarjejeniyar. Sa'an nan kuma za a sake gyara sararin sauka da tashin jiragen sama na birnin Garwa. Za a fara aiwatar da sabuwar yarjejeniyar ne daga ranar 22 ga watan Mayu, lokacin da ake sa ran jirage tara za su tashi daga birnin Garwa, uku daga Duwala da ɗaya daga Yawunde, ɗauke da maniyyatan farko zuwa ƙasa mai tsarki. A watan Janairu ne kuma har ila yau, ministan harkokin cikin gida ya gana a birnin Jidda da Taufik bin Fauzan Al-Rabi'a, ministan kula da aikin hajji da umura na Saudiyya, inda suka tsaida wasu sharruɗan da ya kamata Kamaru ta cika domin maniyyatanta su samu walwala a lokacin aikin hajji. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar na gudanar da bukukuwan zagayowar ranar zaman lafiya ta ƙasar. A shekaru 30 da suka gabata ne dai gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye na arewacin ƙasar, waɗanda galibinsu Abzinawa ne, suka sa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya mai tarihi. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A ranar 24 ga watan Afrilun shekara ta 1995 ne Aka gudanar da wannan yarjejeniya mai ɗumbin tarihi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin sake maido da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin al'ummar ƙasar da tashin hankalin 'yan tawaye Abzinawa ya hargitsa. To ko me ake ciki game da zaman lahiya yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan shekaru 30 da wannan yarjejeniya ta zaman lafiya? Alhaji Tahiru Gimba, mai nazari a kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya muni ƙarin bayani.
Da wanda sun kai tawaye da wanda ba su tawaye ba, duka kowane dai jimilla ƴan ƙasa duka kowa ya gane tushen mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Wani bambanci duka ture ne na turawa masu son su mulkin mallaka har gobe. Dan ƙasar ɗaya ce, in ka tafi daga yammanta zuwa gabas, daga arewa zuwa kudu, duk ƙasar guda ce. Mutanen al'umma ta zan ɗaya, an yi auratayya, babu wanda bai ɗinwa wurin wancan. Kenan babu wani zancen, sai dai a ce ai ma Allah godiya, Allah ka mun kwanciyar hankali. Kuma muna fatan kowace kabila cikin ƙasar nan ta gane an zan ɗaya, babu mafita.
Ana iya cewa haƙa ta cimma ruwa bayan shekaru 30 game da wannan yarjejeniya da aka yi ta zaman lafiya.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai duk wanda adam masaniya harkokin Nijar na yau da kullum ya san da an ci gaba sosai. Kaga yanzu babu da ya cikin Nijar kabila da kabila cikin kan mulki ba ta ji ko menene, ko mulkin soja ko mulkin farar hula, kowa ya samu abin da yake samu, abin da Allah zai iya bashi. Ƙasar nan mun zan ɗaya, mu kaɗai cikin tsakiya da kudancin Afirka, mu kaɗai adda wannan tarihi ƴan Nijar.
Gashi bayan wannan shekaru 30 har yanzu ana samun wasu ƙungiyoyi na tawaye na ƙasar jamhuriyar Nijar da ke can waje. Ana iya cewa burbushin wacce yarjejeniya ce da bata kullu ba ta kawo wannan lamari.
A ita wadda yarjejeniya duk mai hankali ya san ta kullu sosai, kuma ba abin da aka yi koma a kan shi ba a ce a ga kara ga itace. Kowa duk abin da ya sa sun kai tawayen nan an magance shi, babu abu ɗaya wanda sun ka tambaya da ba a su komi suna da shi, yalla ma sun yi wasu samu. Kaga mutum uwar shi buzuwa uba ba zabar mai, kaga mutum uwar shi billa ta bare, babu ta.
Me ke bambancin wancan tawaye wanda aka yarjejeniya da shi shekaru 30 da suka wuce da kuma tawayen da ake gani yanzu?
Yanzu tawaye dai ba tawaye ba ne, ƴan ta'addanci ne yanzu. Duk wanda kaga ɗauke makami yanzu wallahi ta'addanci ne, kuma nasara ke ma aiki, kuma biyan shi da ake yana wannan aiki. Dan ta'adda kurum, kuma wannan bai san wata kabila ba, bai san wani addini ba, yanda ba zan san Allah ba ne.
Shekaru 30 a baya zuwa yankin Abzin, wato yankin arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ba zai yiwu ba ba tare da rakiyar sojoji ba da ɗumbin makamai. Mazauna yankin na cikin tsangwama ko da yaushe da falgaba. Da dama daga cikin ma'aikata a kamfanin da ke aiki a yankin sun saɓi gwadansu sun bar wurin sabili da lamarin tawaye da ya kamari. Amma yanzu duk wannan yanayi ya kau ya kuma zama tarihi, ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun samu a wannan yanki sanadiyar wannan yarjejeniya mai ɗumbin tarihi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC da Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne ƙungiyar Wasco sai da yawo ta cika 50 da kafuwa. Wasu dai na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bunƙasa harkar kasuwanci a yammacin Afirka.
Ni ina goyon bayan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take musamman na ƙoƙarin samar da haɗin kai a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙoƙarin da ta yi na cire tarnaƙi na tafiye-tafiye musamman. So wannan abu ne wanda nake ga yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin haɓaka kasuwanci.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar ƙalubale waɗanda suka hada da juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ɓallewar da wasu membobinta suka yi a baya-bayan nan. Shin waɗanne nasarori ne ƙungiyar ta samu a cikin shekaru 50 da kafuwa? Sannan waɗanne matsaloli ne take fuskanta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To da fatan za ku turo muna da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba, kuma za ku kasance tare da mu da yammacin gobe Juma'a. Ukraine ta ce munanan hare-haren da Rasha ta kai cikin dare da kuma buƙatar ganin an miƙa mata wasu yankuna sun nuna cewa Moscow wato ke kawo cikas ga zaman lafiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Andriy Sibiha wato Sibiha ya ce hare-haren da suka kashe akalla mutane tara sun fito fili karara sun nuna cewa ya kamata a matsawa Rasha lamba a maimakon Ukraine. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaba Volodymyr Zelensky ya katse wata ziyarar da yake yi a ƙasar Afirka ta Kudu saboda hare-haren. A wani taron manema labarai a birnin Pretoria, Mr. Zelensky ya ce akwai buƙatar ƙara yin matsin lamba kan ƙasar Rasha na ta kawo ƙarshen yaƙin.
Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і
Ba na ganin ana matsawa Rasha lamba ko ɗaukan mataki ko takunkumai masu tsauri kan mamayarta. A yanzu muna da kyakkyawan zato, kuma ba wai muna zargi ba ne, muna faɗin wannan ne kai tsaye ba tare da nuna son rai ba. Muna da yaƙinin idan aka matsawa Rasha za a cimma abin da ake so.
Тиску на Російську Федерацію.
Da aka tambaye shi game da yin gajen haƙurin Amurka na taga an kulle yarjejeniyar, ya bayyana cewa yana da matuƙar mahimmanci a tuna da cewa 'yan ƙasar Ukraine su ne suka fi ɗanɗana ukuba a irin hare-haren da Rasha ke kaiwa.
Воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню.
Ba haka abubuwa suke ba. Idan Rasha ta ce a shirye take ta tsagaita wuta, to ya zama wajibi ta dakatar da hare-haren da take kaiwa babu sararawa kan Ukraine. Amma haƙuri? Haƙurin 'yan Ukraine na ƙarewa saboda muke fuskantar hare-hare ba wata ƙasa ba.
Ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ya damu matuƙa game da tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a Ukraine da kuma ci gaba da tafka asarar rayukan fararen hula. Yana magana ne a lokacin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da shugaba Zelensky na Ukraine a birnin Pretoria na Afirka ta Kudu. Mr. Ramaphosa ya ce hanya ɗaya tak da ta dace ta samun zaman lafiya ita ce diplomasiya.
I had an opportunity to speak to President Trump.
Na samu dama na tattauna da shugaba Trump a jiya, ko na ce yau da safe, kan batun samar da zaman lafiya a Ukraine. Mun yarda cewa a kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa saboda kawo ƙarshen kashe-kashe da ɓarnar da ake tafkawa. A farkon makon nan, na kira shugaba Putin a waya, inda muka tattauna yadda za mu yi aiki tare wajen cimma wannan zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine.
Of the Russia-Ukraine conflict.
A baya dai shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Zelensky da yin karan tsayewa neman zaman lafiyar ta hanyar kin amincewa da miƙawa Rasha wani yanki. Fadar Kremlin ta ce ra'ayoyin shugabannin Amurka gabaki ɗaya sun yi daidai da irin fahimtarsa. Fadar White House ta yi barazanar ja da baya daga cikin al'amuran tashin hankalin muddin ba a samu wani ci gaba game da kulla yarjejeniyar ba.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, hukumar da ke sa ido kan makamashi na duniya ta yi gargaɗi kan barazanar da fannin makamashi ke fuskanta a duniya, gabanin taron da shugabanni da masu zuba jari za su gudanar a birnin London. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin ceto duniya daga fadawa cikin yanayi mai tsanani. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Hukumar Makamashi ta Duniya Fatih Birol ya ce yaƙe-yaƙen da ake gani a Turai da Gabas ta Tsakiya da tsananin zafi da ke ƙaruwa a duniya, haɗi da tsare-tsaren da Donald Trump da hare-haren da ake kaiwa wayoyin ƙarƙashin teku sun sake ta'azzara lamarin da duniya ke ciki. Mr. Birol ya faɗa BBC cewa muddin gwamnatoci sun shirya tabbatar da tsaron makamashi, to sai sun haɗa kai an aiki tare domin ceto duniya daga wannan barazana da ke daɗa tunkaro ta a kulle yaumi.
No countries today an energy island.
Babu wata ƙasar da a yau za ta ce ta wadata kanta da makamashi. Akwai taimakekeniya tsakanin ƙasashe, kuma suna dogaro da juna ta hanyoyi daban-daban. To, ina ganin mafita ga ƙalubalen samun makamashi shine haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe.
Ya ce sai dai kuma ana samun ƙaruwar gogayya tsakanin gwamnatocin wasu ƙasashe wajen samar da hanyoyin bunƙasa ko wadatuwar makamashin.
Unfortunately, the world is becoming a dangerous place.
Abin takaici, duniya na sake kasancewa cikin hatsari. Rashin tabbas a shiyoyi na sake karuwa sosai ta fuskar tabbatar da tsaron makamashi da gujewa yanayi mai hatsarin gaske, musamman ta fannonin da kusan aka saba da su, irin su man fetur da iskar gas ga kalubalen albarkatun ƙasa, maimakon a haɗa kai an karkata wajen ƙalubalantar juna tsakanin ƙasashe.
Tare na kwanaki 2 na haɗin gwiwa ne da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen. Mr. Birol ya ce yana da kyakkyawan fata da ƙwarin gwiwar za a cimma muradai masu ƙarfi domin inganta fannin makamashi da tsaronsa. Sannan ya yaba matakin gwamnatin Birtaniya na cewa ba za ta riƙa sayan makamashi mara gurɓata muhalli da ke da alaƙa da zargin bautarwa a China ba. Ya ce batu ne mai sarƙaƙiya kuma ƙalubale ga sauran gwamnatoci.
Ta gaida Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To, a shafinmu na bbchausa.com babban labarinmu shine me ya rage wa jam'iyyun adawa a Najeriya. Akwai a shafinmu na kai tsaye kuma akwai labarin da ke cewa yajin aikin ma'aikatan NIMET, wato hukumar da ke kula da yanayi Ta Najeriya wato ya hana wasu jirage tashi. Akwai kuma hare-haren Isra'ila sun kashe mutum 26 a Gaza. To masu raro, a nan za mu yi sallama da ku a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu nake muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.